Boum la famille, Starboy daga Germany. La famille, za mu yi magana ne bisa kai ga magana wadda General Ibro ya yi kwanan baya, wadda Mai Dalili ya yi ba da ya yi video a kanta, inda yake ƙoƙarin ya kauda tunanin matasa daga maganar da General Ibro ya yi zuwa wata manufa tashi wadda yake so ya cimma. Kuma kamar da na yi alkawali, na ce in dai muna bisa social media, na san saƙon shi ba zai tasiri ba zuwa ga matasa. Bi iznillahi ta'ala, ba za mu zage shi ba, ba za mu zage iyayen shi ba, ba za mu ci mutuncin duk wani nashi ba. Cikin yadda yake amfani da hikimar shi, haka za mu amfani da tamu hikima irin wadda Allah ya hore muna, mu walwale duk saƙar da yake yana walwala. Bref, kayan kai ku kwanan baya General Ibro ya yi ta bayani wani gari inda ake cewa ya yi magana inda yake cewa in an kama ɓarawo a kashe, in an kama ɓarawo a kashe. Bai faɗi kalar ɓarawo ba, bai faɗi kalar wane ne ba, bai hidda wata manufa cewa ɓarayin ga kalarsu ba. Amma da me ake cewa, Mai Dalili yake son ya sake wa magana wani abu daban dan mi 'yan ƙasa su maido hankalin wajen General Ibro, su gwada cewa maganar da yake ga da da yake. Ku saurari Mai Dalili, ku ji abin da zai ce.
Tsaro FDS wanda ke da kwai makamin ƙasa cikin hannun shi da duke 'yan ƙasa da harajinsu da komi da komi, aka sai makaman nan ya ɗoka ya riƙe wai don ya ba kan shi kariya, yana yi ma 'yan ƙasa barazana, yana sata dukiyar al'umma. Ana ji ana gani, yana ganin shi makamai ke da kwai cikin hannun shi kamar ya hai ƙarfin kowa, babu wanda ya iya lankwasa shi. Wai kuma ka zo cikin garuruwa kana ce ma mutane wai in suka kama mutane ko 'yan ta'adda ko ɓarayi ko wani abu su kashe su. Saboda Allah jama'a, wanga abu menene? Yanzu a ce a'a, an fara hukumta mutane da sufofinsu, ko an ganka da wani rauni ko da kala kwatarka ko da wani abu, a ce wanga abu ana yin shi cikin Nijar kuma a ce lahiya launi, babu wanda ya iya ta.
Kun ji inda manufar shi ta yi. Eske da Ibro ya yi magana, da duk wanda ya kalli bidiyon Ibro inda ya ce an kama ɓarawo kashi, eske akwai inda Ibro ya magana rawani ko kalar fata mutum? Babu. Amma da yake yana da wata manufa wanda yake sai sa mutane cikin tashin hankali, ya sa mutane cikin rudani, yake ƙoƙarin ya ce an kama ɓarawo. Eske an ce ɓarawo ana akwai kalar ɓarawo? Babu kalar ɓarawo. Eske ɓarawo yana da kala? Eske ɓarawo yana da kala? Yanzu da ya magana ɓarawo, ba magana ce yake ta ɓarawo ba, sai yake cewa ta kala, yake magana ta rawani. Eske an yi magana rawani inda Ibro ya magana? Ba yi magana rauni ba. To irin wanga abubuwa su ne annan suna tasiri cikin ƙasashen mu, suna tasiri musamman ga matasan mu, musamman cikin mi ina cewa kabila da kabila. Ga irin mutanen da ga hasa da irin wannan maganganu. Akwai ɓarawo cikin kowace kabila, akwai mutumin ƙwarai cikin kowace kabila, akwai mutumin banza cikin kowace kabila, akwai, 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 akwai. Dan me yasa bai ɗauki yayi wata magana ba akan wata kala, sai yake ƙoƙarin ya hiddo ainihin abin da shi a cikin zuciyar shi ya gai? Saboda ya san da an yi magana, ya sai yadda za a yi ya haɗa plus da moins, rikici ya tashi, ai ta an ce an ce. Ga manufofin shi, ga manufofin shi. Saboda haka nan, la famille, abin da muke son muke amfani da shi a nan, muna magana ne akan mu zaman laya ya yi muna komi. Kuma fahimtar matasanmu shine yau garkuwar Niger. Fahimtar mutanen Niger shine garkuwar Niger. Duka in ƙasa babu fahimta, to a kullum ana cikin rudani, kullum ana cikin hayya hayya. To ga irin mutanen da ke ƙoƙarin su haddasa an ce an ce cikin Niger. Saboda haka nan wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci wajen walwale irin sako musamman nashi na ire-iren su. Babu zagi, babu cin mutunci, amma bi iznillahi ta'ala, kamar yadda na ce, in dai muna raye, in dai muna bisa kafa ta social media, babu wani dan media wanda zai hito ya tasiri zuwa ga matasanmu ko ga wasu 'yan Nijar, babu shi. Musamman wannan kafa, muna hitowa na mu yi magana sak, ba tare da mun ci mutuncin ka ba, ba tare da mun zagi iyayenka ba, ba tare da mun ci mutuncin wani mai mutunci wanda ke ganin kanshi mai mutunci ne ba. Saboda haka nan iya abin da ka ci shi za mu biyan ka bashi. Saboda haka la famille, wannan video a raba shi ya shiga ko ina lungu da saƙo. Video na mai warwara saƙa irin wadda Mai Dalili yake na yanayi. Na ce muku duk lokacin da ya magana ba za mu yi shiru ba, sai mu yi ƙoƙarin mafito mun walwale wannan saƙa da yake, wannan capacity ko muna da shi. Saboda haka nan la famille, a gwada mai capacity. Star Boy daga Germany, na barku da wannan. Bam!
Babban magana, rikici ya ɓarke a birnin Niamey kusa da Aéroport a halin yanzu.
A jiya muka samu wani faifan bidiyo na wasu bayin Allah suna tofan alatsi ne da tofa albarkacin bakinsu kan wasu rusau da aka ce an yi ko kuma za a ci gaba da yi a birnin Niamey, amma a kusa da aéroport na filin jirgin Diori Hamani da ke birnin Niamey. A halin yanzu wannan bidiyon ita ke yaɗe kafafen yaɗa labarai irin su TikTok, Facebook, mutane na ta tofa albarkacin bakinsu. A halin yanzu dai bari mu faɗa muku cewa tun watan Abril da ya gabata aka ce za a tada duk wasu waɗanda suke kusa da aéroport, saboda wannan hilayen sun sai su ba bisa ƙa'ida ba a gwamnatin baya da ta shuɗe. A halin yanzu kuma gwamnati ya saka musu rana cewa ranar 31 ga watan Mai za a fara rusan waɗannan gidaje. Saboda haka kuma ana rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin ka iya biyan su diyya na mallaka musu wasu filaye da kuma wasu kuɗaɗe. To sai yanzu rana ta cike. Idan ba ku manta ba kuma, ranar 9 ga watan Abril, ga watan Mai inga, ranar 9 ga watan Mai zuwa 8 ga watan Mai, an yi ziyara wajen da za a rushewa, kamar yadda kuke gani fotunan nan na yawo a cewa za a rushe. To a jiya aka fara wannan rusaukin, sai mutane suka fito, wasu ɗaiɗaiku suna tofan alatsi ne, suna menene, suna menene. Abin da nake so ku fahimta shine tun kafin a rushe abin jiya an rige an ba da délai, an ce za a tada kowa ya tashi. Amma ni ban da masaniyar cewa an mallaka musu wuraren zama ko kuma an ba su filaye su je su gina ko kuma an ba su diyya. Amma rahotanni dai sun bayyana cewa za a iya biyan su diyya kuma tare da filaye su je su gina. Wannan shine gaskiyar magana abin da na sani. Amma zancen yanzu kana da fili, gwamnati ba kai ba mai ja da gwamnati fa. Yawa kawai sai dai a yi haƙuri. Kuma dama duk filaye duk daji ne wurin nan, ya kamata a baje shi. Yanzu misali sosai ya kawo wannan harin da aka yi a aéroport, inda duk waɗannan gidajen duk 'yan ta'adda duk sun kashe su. Ya kenan za ku yi? Ta ya za ku yi kuna cewa gwamnati ba ta yi kaza ba, gwamnati kuma gwamnati za ta yi ne don kare lafiyar al'umma. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Amin summa.
Wannan bidiyon ku yi share in shi, ku yi like. Saƙo ne zuwa ga sojawan masu albarka, kuma saƙo ne ga jinjina zuwa ga babanmu Général Salifou Mody. Wannan lattizon an jima ana fama duk da ba komi Nijar ta zauna lafiya. Wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya sa sai mutuwa ta shahidai. Eh, Salifou Mody kenan. Wannan saƙo suka wallafa da cewa sojan Nijar gada su yi ma rangwame ko na ƙwayar zarra ga 'yan ta'adda. Sabida mai maƙiyinka idan shi ya samu dama a kanka ba zai taɓa ragama ba. Wannan zuciyar maza kenan. Duk da ya zamanto an jima, amma zuciya tana nan kullum sabuwa take komawa. Wannan message ne fort à toutes nos autorités. Allah ya ba ku sa'a. Allah ya sa kuma ku cika da kalmar shahada, ku yi mutuwa ta shahidai. Ku yi mana share wannan bidiyon sosai sosai. Ku yi mana like, mu ga ruwan like, saboda jinjina ne ga sojawan baki ɗaya. Wanda suka rige mu gidan gaskiya, Allah shi musu rahama. Kuma Allah ya karɓi shahadar su. Wanda suka rage ta su ta zo, Allah ya sa su cika da imani. He, soji ba tuwon ƙaya suka ce miya annura. Muna gida muna bacci, su ko suna daji. Ikon Allah. Na gwamna kenan. Chapeau.